Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda muka alƙawarta muku, insha Allahu yau 5 ga wata za mu fara sanya muku karatu na forex. A gurguje, ba da ɓata lokaci ba, za mu fara da wannan littafi mai suna My Forex Trading Bible, wanda littafin nan ya yi covering duk wani introduction da duk wani abu da ya shafi ilimin forex, kama daga beginner courses har zuwa wasu ɓangare na advanced courses. A gurguje, ba da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin content ɗin abubuwan da suke cikin littafin nan. To, da farko dai content ɗin da suke ciki sun fara da what is forex, menene ma shin forex ɗin da ake ta magana forex forex, what is trading of forex da dai sauransu. Na farko dai zan fara da content na farko da ya magana a kai na what is forex. Sai ya fara da "If you have ever traveled to another country, you usually find a currency exchange booth at the airport." Malam mai wannan littafi yake magana da cewa idan ka taɓa yin tafiya zuwa wata ƙasa, to a airport za ka samu mai inda ake musayar kuɗaɗe, and then exchange the money you have in your wallet. Idan ka je ka tsaya a wajen mai canjin kuɗaɗe, za ka yi canjin kuɗaɗen da kake so a wallet ɗinka. If you are a dude or a purse if you are a lady. Idan kai namiji ne, idan ke kuma mace ce, za ki ba da kuɗin da yake cikin purse ɗinki a canza miki da kuɗin ƙasar da kike so ki shiga. You go up to the counter and notice a screen displaying different exchange rate. Idan ka duba saman counter, za ka ga me screen yana nuna ma yanayin mai different exchange rate of different countries. Yanayin farashin kuɗaɗe na ƙasashe daban-daban. You find Japanese yen, za ka ga Japanese yen, kuɗin Japan kenan. And think to yourself, "Wow, my $1 is worth 100 yen." A kaga dala ta guda ɗaya ta kai yen guda 100. And I have $10, kuma gashi dala 10 gare ni, kaga in aka haɗa ya zama me yen 1,000 kenan. I'm going to be rich. Shikenan fa, zan zama mai kuɗi da wuri. This excitement is quickly killed when you stop by a shop in the airport afterwards to buy a can of soda. All of a sudden, half your money is gone. Ita wannan murna da kake ta cewa me ka ba da dala ɗaya an baka yen guda 100 za ta kau a duk lokacin da misali ashe ka samu wani shago a cikin airport, ka tsaya za ka sayi wani ɗan lemo ko wani abu dai kamar yadda ya faɗa a nan dai, soda. To, da ka tsaya ka siya, za ka ga kana ɗan ba da kuɗin kaɗan sai kusan rabin kuɗin an karɓa domin a baka lemon ko wani abu. When you do this, you have essentially participated in the forex market. To, idan ka yi wannan abu, to kai ma me ka alaƙantu da wannan kasuwa ta forex. You have exchanged one currency for another. Ka yi me ka canza kuɗi daga na wannan ƙasa zuwa na wannan ƙasa. Or in forex trading terms, ko kuma masu ilimin forex suka ce, assuming you are American visiting Japan, you have sold dollar and bought yen. Ko kuma masu ilimin forex suka ce me idan misali kai ɗan America ne za ka je Japan, ka sai da dala ka sai yen. Ka sai da dala ka sai yen. Shi yen shine JPY, Japanese yen. Before you fly back home, kafin ka dawo gida, you stop at the currency exchange booth to exchange the rate the yen that you have miraculously left over. Suka ce to kafin ka dawo gida za ka tsaya a nan dai inda ka zo a airport ka canza da dala aka baka yen. Nan za ka dai ƙara dawowa kuma me ka ba da sauran yen ɗin da kake da shi wanda ya rage ma domin a baka me a baka dala. Tokyo is expensive. Miraculous have left over. Tokyo is expensive and notice that the exchange rate have sent a sai ga a yanayin canjin kuɗaɗen ya ƙaru. It is these changes in the exchange rate that allow you to make money in foreign exchange market. Shine suke magana akan cewa to shi wannan yanayin sauyin Kuɗaɗen canji da ake samu shine fa yake sa fa a samu kuɗi a wannan kasuwa tamu ta forex. Shine malam mai wannan littafi yake magana ce, the foreign exchange market is usually known as FX or forex, is the largest financial market in the world. Yake magana akan cewa ita wannan kasuwa ta forex ita ce babbar kasuwar kuɗi ta duniya compared to the measly 22.4 billion a day volume of the New York Stock Exchange. Wacce kasuwar nan ta forex inda za a alaƙanta ta da babbar kasuwar hada-hadar kayan masarufi ta New York Exchange, wacce take da volume na trading da ake a cikinta wanda ya kai kimanin dala biliyan 22.4. The foreign exchange market look absolutely ginormous with its $5 trillion a day trade volume. Forex rocks our socks. Shi ne yake magana a kan cewa ita waccan fa kasuwar ta New York Stock Exchange tana da 22.4 billion day trading volume. Amma mai idan ka ɗauko forex, za ga ita waccan New York Exchange da ake ta zuzutawa, za ga cewa mai ƴar ƙaramar alhaki ce, saboda forex tana da $5 trillion a day trading volume. Ana iya kasuwanci na dala tiriliyan 5 a rana guda, wanda a yanzu ma inda za ka duba 2022, ina jin in bai haura 10 trillion ba, zai yi kusa da haka. Shine ce, let's take a moment to put this into a perspective using monsters. Ya ce bara mu yi amfani da wasu 'yan cartoon domin mu muku bayani gamsasshe yadda za ku fahimci abin ɓaro-ɓaro. Sai ya fara da wannan ɗan aljanin na farko da kuke gani, ɗan ƙararramin nan. Gashi nan za ku gan shi ɗan ƙarami. To wannan a zoom, let's say wannan shine mai kasuwar New York Stock Exchange wadda take babba a duniya. Babu kasuwar da ta kai ta girma in dai kasuwa ce ta hada-hadar kayan masarufi. Sai yake magana, you hear the NYSE in the news every day, da CNBC da Bloomberg. Shine yake magana akan cewa me manya-manyan kafafen sada zumunta na duniya irin su BBC, CNBC, menene, za ka ji suna magana akan me New York Stock Exchange ta ɗaga. Idan mutane suna magana akan kasuwa, they usually mean stock market, suna magana akan mai kasuwa hada-hadar kayan masarufi. So don haka the New York Stock Exchange sound big. Ita wannan kasuwa ta New York Stock Exchange tana da girma. It is loud and likes to make a lot of noise. Yace tana da girma kuma ana jin kururuwarta a bakin mutane da. But if you actually compare it to the foreign exchange, it will look like this. Shi yake magana yake cewa to idan ka haɗa New York Stock Exchange, let's say misali wannan ita ce. To idan dai za ka haɗa ta da forex, to kun ga girman forex da kuma girman New York Stock Exchange. Duk da ana kururuwar ta fa a social media da waye, amma me da an haɗa ta da forex sai kuga ta zama mai ɗan ƙaramin ɗan, sai kaga ta zama mai kamar misali a ce sauro a haɗa shi da giwa, to haka za ta dawo. Shi ne nan kuma sai yake magana mai akan average daily trading volume, yanayin juyawar kuɗi da yake faruwa akan su manya-manyan kasuwannin duniya wanda ake ji da su. Kun ga na farko, ga wannan ta farko ita ce mai London Stock Exchange, ga ta nan da 7.2 billion, sai Tokyo ita ce ta Japan mai 18.9 billion, sai ta uku New York, sai kuma forex. To wannan abin da yake nuna a nan shine yanayin ɗagawar graph ɗin nan, to yanayin ƙarfin kuɗin da ke cikin kasuwar. Wanda in kuka kalli forex kuka kalli sauran, za ku gansu kamar dai a ce wanda zai hau ta sama ya taka leda, to kamar haka suke. Amma ku duba ku ga girman volume ɗin da ake trading na wannan kasuwa ita ta forex. Aka ce the currency market is over 200 times bigger. It is huge, but hold your horns, there is a catch. Shi ne suke magana akan cewa ita wannan kasuwa ta hada-hadar kuɗaɗe ta lullunka sauran kasuwannin da kuke gani na stock exchange market so kusan 200. That huge S5 trillion number covers the entire global foreign exchange market. Ana magana akan wannan dala tiriliyan 5 ita ce mai ta covering duk wani mai harkar canje-canjen kuɗi na duniya. But retail traders, amma retail traders kamar ni, kamar kai mai ɗan ƙaramin jari a kasuwar, trade the spot market, su suke trading na spot market.
Sannan kuma and it's about 1.49 trillion. Ita adadin kuɗinta shine 1.49 trillion. So you see, the forex market is definitely huge, but not as huge as the media would like you to believe. Shine yake magana nan cewa ita fa kasuwar forex babbar kasuwa ce, amma me ba irin girman da ake faɗa a media bane ba da sauransu. Shine yake magana, do you feel like you already know what forex market is all about? Shin kai ka ji a karan kanka cewa ka san me kasuwar forex take ciki? We are just getting started. In the next section, we will reveal what exactly is traded in the forex market. Yace to yanzu muka fara. Za muku bayanin ma to wai shin wai aka ce kasuwanci ake, to me ake kasuwanci a cikin wannan kasuwa ta forex? Sai ya fara nan sai ce, what is traded on forex? Sai ce the simple answer is money. To answer dai a taƙaice dai kawai abin da ake trading a wannan kasuwa ba wani abu ne illa mai kuɗaɗe. Because you are not buying anything physical, forex trading can be confusing. Shine ce ba fa wani abu wai da za a zo a kasa za ka zo ka ce za ka siya ba. Think about buying a currency as buying a share in a particular country. Shine yake magana akan me ka yi tunani akan misali siyan kuɗin wata ƙasa kamar me siyan wata shiya ce a cikin wannan ƙasar. Kamar misali a ce yanzu kana Najeriya sai ka sayi naira, to sai a ce kamar ka sayi shiya ne a Najeriya. Kinda like buying stock of a company, the price of the currency is usually a direct reflection of the market opinion on the current and future health of the respective economy. Shine ce kamar ko kuma me ka sayi wata shiya a wata kamfani, to ita wannan shiyar ko kuma wannan kuɗin shine mai reflection na adadin mai health of the respective economy, yanayin bunƙasar mai tattalin arzikin wannan wajen ko ƙasa ko kuma mai kamfani. In forex trading, when you buy, say, the Japanese yen, you are basically buying a share in the Japanese economy. Misali a ce a kasuwar forex sai ka sayi Japanese yen, to kamar fa ka sayi shiya ne mai a cikin tattalin arziki na ƙasar Japan. You are betting that the Japanese economy is doing well and it will even get better as time goes on. Once you see all those shares back to the market, hopefully you will end up in profit. To shine yake magana akan idan misali ka sai kuɗin Japan saboda me kana ta hope akan cewa me economy na ƙasar Japan yana da kyau sosai, suna da zaman lafiya sosai. To a irin wannan lokaci ka ga me kuɗin Japan zai ɗan ƙara daraja. To idan ya ƙara daraja, to kai kuma wannan ƙarin daraja da yayi tunda ka siya da arha, to me you will end up with profit, za ka ƙare da riba. In general, the exchange rate of a currency versus other currencies is a reflection of the condition of that country's economy compared to other countries' economies. Shine yake magana akan me yanayin exchange rate, shine kamar me yanayin hada-hadar kuɗi of a country versus currency na ƙasashe da kuma kuɗaɗen da suke ciki, shine me yana nuni ga me yanayin zaman lafiya da kuma ƙarfin tattalin arzikin waɗannan ƙasashe. By the time you graduate from this school of psychology, you will be eager to start working with currency. Ne ce yake magana akan cewa da ka gama karanta wannan littafin za ka ji a karan kanka me kana so me ka dinga amfani da irin waɗannan kuɗaɗe. Shine kuma aka zo karatu na gaba yake magana akan mai major currency. To idan aka ce major currency dai a taƙaice abin da ake nufi su ne waɗannan manya-manyan kuɗaɗe na duniya guda ina jin takwas ne. Akwai United States dollar, kun ga symbol ɗinta USD. Daga ƙasar da ta fito kun ga kowa ya san da America. Sunan currency ɗin dollar. Sannan kuma ana mata laƙabi da me buck. Za ka ji Turawa suna cewa $100. Suna magana akan me $100. Wannan kamar wani ɗan suna ne da ake bata haka irin dai na bayan fage haka. Sai kuma mai euro. Kun ga shi daga inda ya fito Euro zone member. Ga yanayin currency ɗinsa yadda ake faɗarsa a duniya. Sannan kuma me a wani yare na bayan fage ana kiransa da me fiver. Ga JPY, ana kuɗin ƙasar Japan ana kiransa da yen. Sunansa yen, shi ba shi da wani suna gama gari da kuma sunan yanka. Sai kuma GBP shine mai Great Britain pound. Kun gan shi nan pound, ana kiransa da pound ko?
Sannan kuma me idan a nickname ɗinsa ne, kamar me suna sunan banza, ko kuma a ce me nickname ɗin dai kawai, ana kiransa da mai cable. Sai kuma ga su nan sauran CHF na kuɗin Switzerland, kuɗin Canada, kuɗin Australia, kuɗin New Zealand da dai sauransu. To waɗannan dai su ne nan jigajigan kuɗaɗen da ake kiransu da major currency, su ne waɗanda aka fi ji da su a duniya. Shi ne ake magana akan the currency symbol always have three letters. Shi da aka ce to su waɗannan kuɗaɗen symbol ɗinsu yana farawa mai da kalmomi guda uku. Where the first two letters identify the name of the country and the third letter identify the name of the country currency. Ne aka ce shi ke magana akan su wannan kalmomi guda uku, biyu daga cikinsu suna nuni da kuɗin da na wata ƙasa ne, sannan kalma ta uku tana magana akan me sunan wannan currency ɗin, sunan kuɗin. Shine suka ce ka ɗau misalin NZD, New Zealand dollar, for instance. NZ stand for New Zealand. NZ ta tsaya ne a New Zealand, D kuma ta tsaya ne a matsayin dollar. To abin mai sauƙi ne, kaga kawai da ka haɗe zaka zama NZD, New Zealand dollar. The currency included in the chart above are called majors because they are the most widely traded one. Shine aka ce wayannan kuɗaɗen da na yi muku magana guda bakwai su ake kira da major currency saboda an fi juya su, an fi alaƙar cinikayyar forex da su. Sai magana akan will also let you know that buck isn't the only nickname for USD. Yake magana akan wannan buck ɗin da aka ce nickname na USD ba iya fa shi kaɗai ba ne ba. Ana faɗa mata sunan abubuwa da yawa. Kaga ana kiranta greenback, bonds, Benjis, Benjamin, cheddar, pepper, loot, Skrilla, cheese, bread, moolah, dead, president da sauransu.